To, jama'a masu kallon mu da bibiyan mu, barkamu da rana. A halin yanzu kusan zan iya cewa na baro garin Tukasu, ɗaya da cikin wurare guda da ake rubuta zaɓen ɗan na jihar Zamfara mai kudu na ta kudu. Wanda kamar da muka sani, a ranar 16 ga wata an gudanar da zaɓe. To, kamar da muka sani, dama yau ne ya kamata a kammala wannan zaɓe na cike gurbi, wato zaɓen cike gurbin ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu. Yanzu mun ziyarci garin Tukasu, yanzu haka muna kan hanyar mota zuwa Sakajiki, wanda can ma akwai a ward ko kuma akwai polling unit da ko kuma in ce wuraren da ya kamata a kada ƙuri'a, runhunan kada ƙuri'a da za mu ziyarta insha Allah ta'ala. Yanzu ko da muka baro ana kada ƙuri'a. Wato abin da nake son a wataƙila muhimmin masu sauraron mu ko masu kallon mu ƙarin bayani shine, da sahe ba a samu damar fara kada ƙuri'a ba cikin lokaci, wanda sai daga bisani ne aka samu damar kada ƙuri'a. Kuma zuwa yanzu mutane suna kan layi ana ci gaba da kada ƙuri'a. Sai dai wani abu da wataƙila zai iya zama kamar sabon labari dangane da labarin da muka bayar ɗazu na cewa ana yin zaɓen ne cikin kwanciyar hankali da lumana, amma zuwan da wata tawaga ta yi daga ɓangaren wasu 'yan siyasa ya sa wurin ya hargitsi, domin sai da an ka koma ana kamar za a iya cewa an ja daga, wannan ɓangare ya koma nan, wannan ɓangare ya koma nan. Idan na ce haka ne, ina son in bayyana manyan jam'iyyun da ke hamayya tsakanin jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara da jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya, wanda kowannensu ya ja daga, ana ta mai da maganganu, wanda sai da jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfi. Idan na ce ƙarfi, ba ina nufin ƙarfi na bindiga ko ƙarfi na hayaki mai sa hawaye ba, a ƙarfi na sasanci da magana, wanda suka haɗa kansu suka yi teamwork, suka yi aiki tukuru ganin cewa an raba wannan tawagar, kowa ya kama gaban shi.
Kenan babu dai wani abu takamamme da ya faru, an yi nasarar ciwo kan ita wannan hatsaniya da ta so tashi.
Eh, gaskiya da yake jami'an tsaro suna cikin abin da ake ce ma shirin kota kwana. Dama mataimakin IG na jiya da ya zo ya cikin da ya ce sun ɗauki ƙwararru a cikin jami'an su waɗanda suke cikin shirin kota kwana na tabbatar da cewa ya zama lahiya da rayuka su zama su ne gaba ga zaɓen, kuma haka aka yi ko yanzu. 'Yan sanda da duk sauran jami'ai sun haɗa kai, sun yi duk ƙoƙarin ganin wani ba a cutar da shi ba a lokacin da wannan hayaniyar ta ɓarke. Amma tabbas an yi hayaniya wadda kai ka ce kamar za a zubar da ko kuma za a yi wata irin rigima wadda za ta iya kaiwa ga jima wani ko ji ko kuma a ce kila ta dukiya ko wani abu ya salwanta. Amma da jami'an tsaro sun yi aiki da kwarewa kuma suka dakatar da wannan hayaniyar, kuma aka ci gaba da zaɓe.
To yanzu ya yanayin wurin yake?
A yanayin wuri za a iya cewa ya zama daidai, illa dai kawai gaskiya akwai yawan mutane, domin garin na Tukasu ƙaramin gari ne. Amma ina so in gaya maka adadin mutanen da a cikin garin na Tukasu yanzu ka iya cewa kamar ka zo bakin kasuwa tsohuwa ne, saboda adadin yawan mutanen da annan sun yawa. Amma dai abin da za a iya cewa shine wanda ke da tabbas shine akwai jami'an tsaro, a jami'an tsaro akwai su a ko'ina. Kayan ka shiga garin na Tukasu, kan hanyar ka na hita garin na Tukasu, a cikin garin na Tukasu, kuma hanyar mu yanzu ta zuwa Saka Jiki, akwai jami'an tsaro na 'yan sanda da ko'ina, wanda in kun zo ma sai kun yi bayanin ko su wane ne kafin a iya ba ku dama ku wuce. Kada mu manta cewa a lokacin gudanar da wannan zaɓe dama hukumar tsaro ta 'yan sanda ta tabbatar cewa za a takaita zirga-zirga musamman a garuruwan da zaɓen ya shafa. To kuma wannan gaskiya tana ci gaba da ake a halin yanzu.
To Malam Murtala, muna godiya ko muna ci gaba da sauraron kai dukkanin wani abu da ke faruwa domin sanar da masu kallon mu da sauraron mu.
Insha Allah za mu sanar da duk abin da ke faruwa Allah ya
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.